Sauti na 10, tarjamar juz'i na 30, surar Nasri, da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Idza, idan, ja'a, yazo, nasrullah, wal fathu, taimakon Allah da cin nasara. Idan taimakon Allah da cin nasara suka zo, wannan Hausa sosai kenan. Wa kuma ra'aita, kaga annasa, mutane, yadkhuluna, suna shiga, fi, a cikin, dinillahi, addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a. Wannan idza, idan, to me amsa? Kamar mutum ya ce idan rana ta fito gari zai haske. Me amsa? Fasabbe, to ka yi tasbihi. Fa, to, sabbe, ka yi tasbihi, bi da hamdi, godiyar, rabbika, Ubangijinka, wa kuma istaghfirhu, ka nemi gafararsa. Inna hu, haƙiƙa shi, kana, ya kasance, tawwaban, mai karɓar tuba. Ni fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ka yi tasbihi da godiyar Ubangijinka kuma ka nemi gafararsa. Innahu kana tawwaba, lallai shi ya kasance mai karɓar tuba. Su wannan shine tarjamar ayoyi, kalmomi na wannan sura mai daraja. Me nasrullah, me fathu? Bayani kan fathu yana da yawa sosai. Idan mun duba tafsirin wannan sura a cikin littattafai daban-daban, duk mu duba littattafan tafsiri mafi yawa wanda suka yi bayanin dalilin Fathu Makka, ya kasance akwai yarjejeniya tsakanin manzon Allah da Bani Bakar da Huza'a da Quraish. Bani Bakar sun shiga ƙarƙashin ƙawancen Quraish, Huza'a sun shiga ƙarƙashin ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai Qurayshawa suka karya yarjejeniya, suka taimakawa Bani Bakar akan Huza'a. Wannan ne ya sama bayan su Quraysha sun karya alkawari, sai Abu Sufyan ya so ya je Makka, ya je Madina domin ya nuna cewa ba ruwansu, alhali sirri ya riga ya yadu. Saboda mai Ikrima bin Abi Jahal yana daga cikin waɗanda aka gani da mutanensa, sannan kuma Quraish sun taimakawa Bani Bakar da makamai, wanda yake masu sa ido kan sulhun sun gani. Wannan shine sanya Fatahu Makka ya kasance. Ruwaye da yawa sun zo daga tafsirai daban-daban da suke nuna cewa Fatahu Makka shi nasara ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka sai Allah ya umarce shi da ya gode masa. Dukkan ni'ima da ta samu mutum ana gode masa, ana gode wannan ni'ima. Godiyar ga mutum ne ko ga Ubangiji, dukkanin ta godiya ce. Sannan sura ce da take nuna ƙarshen rayuwar manzo. An ce bayan ta sauka ya kasance da'imin manzo yana waita godiya ga Ubangiji da tsarkake shi da neman gafararsa. Subhanallah, subhanakallahumma bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, subhanallah. Wannan su ne kalmomin manzon Allah masu yawa a ƙarshen rayuwarsa bayan sauka wannan sura. Wannan sura tana nuna mana cewa sulhun da aka samu shine zama ni'ima. Wannan sulhun ya kasance abin ƙigun mafi yawancin musulmi.
Amma sulhu ne wanda yake aka ƙi yadda da manzon Allah, har ma ya ba musulmi umarni a lokacin da yawa suka ƙi. Ya kasance cikin masu tsananin adawa da sulhul Hudaybiya Umar bin Khattab. Cikin wannan sulhu ya jagoranci ƙiyayya da wannan sulhu, domin shi a ganinsa wannan sulhu ƙasƙanci ne ga addinin musulunci. Wasu daga cikin sabbai sun yi masa raddi da cewa shi annabin Allah ne, ana masa wahayi, dole a sallama duk abin da ya ce. Allah ya fi son sulhu fiye da yaƙi. Duk sanda aka samu sulhu ya fi yaƙi, ƙa'ida ce. Idan suka koma zuwa ga salm, wato sulhu, Allah ya kirawo sulhu zaman lafiya. A gani, wa in janahu lissalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim. Al-Anfal aya ta 61. Duk sanda suka karkata zuwa ga sulhu, to ka karkata zuwa ga sulhu, sai ka dogara ga Ubangiji tare da barin ido a buɗe. Mutum ba zai ce a ina jin tsoron yaudara, a ina jin tsoron a yi sulhu. Na'am, buɗe idon ka idan kana jin tsoron yaudara, kaga ta ina ne yaudara za ta shigo. Sannan shi kanshi a yin sulhun ya zamanto ka yi tarkizi sosai, ka faɗaka, domin kada ya zamanto wajen rubuta sulhun ko yarjejeniya akwai wani rukushi da zai same ka. Ƙuraisha sun ɗauka lokacin da suke rubuta sulhu sun ci nasara, sun bar manzo cikin rukushi da rushewa, su suka samu kiredit. Amma daga baya suka fahimci ina ba su iya dubara ba, suna gaban shugaban mutane, shugaban halitta baki ɗaya, wanda ya fi kowa hankali da tunani da zurfin tunani. Muhimmancin sulhu ne sa za mu ga Amirul Mominin Imam Ali a cikin Gurar Hikam, hadisi na 10,138, yana cewa na samu yin aminci shine fi nasara fiye da yin yaƙi, matuƙar babu rushewa ga musulunci, matuƙar babu rushewa ga musulunci, matuƙar in an yi sulhu babu rushewa a cikin wannan sulhun ga daula, to ya fi nasara. Za mu ga bambanci. Shi yasa Imam Ali bai karɓi sulhun Mu'awiya ba, saboda ya san a cikinsa munafunci ne da kuma rushewar musulunci. Ba don Hawarij da mutane wanda suke lalatattu sun kawo matsala a cikin lamarin ba, da ya ci nasara, da ya shimfiɗa musulunci ingantacce a dukkan faɗin duniya, salawatullahi wa salamu alaihi. Sulhu tsakanin mutum biyu na da muhimmanci sosai, musamman ma sulhu tsakanin mumine, matuƙar sharuɗa sun kammala. Wannan yana cika ne bisa sharuɗan amr bil ma'ruf da nahy anil munkar. Wallahi ba lamarin tsoro ba ne, ba lamarin ƙin kawo sulhu tsakanin mutane ba ne. Wasu na rai cewa wasu suna jin tsoron kawo sulhu. Sam, a kan me za a ji tsoron kawo sulhu? Amma sharuɗan amr bil ma'ruf ba su cika ba. Babu ɓangaren da ya imani da mai kawo sulhun, babu ɓangaren da yake a shirye yake rusunawa afuwa ta Ahlul Bait da suka shimfiɗa tsakanin muminai, babu ɓangaren da yake a shirye yake karɓi ɗan uwansa tun farko. Sannan kuma mafi muni, idan kai motsi yin sulhu, ka nemi kawo sulhu, duka ɓangarori ko ɗaya ɓangaren sai ya hau gaba mai tsanani da kai. So da haka ya zama mai sulhu ko kuma a'a ƙara ci gaban gaba. Wani ya zama ƙarin ci gaban gaba da ƙara adadin waɗanda za a yi gaba da su, shikenan. Ina ma dai mabiya Ahlul Bait a Najeriya za su yadda su rusuna abin da Ahlul Bait suka ce. Da sulhu ya kasance. Kusan shekara guda kenan muna motsi domin kawo sulhu tsakanin mutane. Na'am, rashin tattalin arziki mai ƙarfi ya hana motsi gaskiya, amma da tuni motsi ya yi nisa daidai gwargwadon hikima. Tare da wannan muke son mu sa hikima ganin kawo sulhu ya zo, amma saboda yanayi da kasancewar ba ka da ƙarfin yin wannan, da kuma kasancewar ɓangarori suna da matsala, wannan ya taimaka abubuwa suna tafiya a hankali. Na'am, Allah ya lota mana ƙarfi na tattalin arziki da za mu iya bibiyar muminai a wurare daban-daban, duk inda aka samu saɓani, domin kawo sulhu tsakaninsu. Ruwaye da yawa sun muhimmantar da ko ma sun wajabtar da ko kuma sun ba da girma na sulhu.
Daga ciki akwai ruwa Imam Sadiq da yake cewa da Mufaddal, idan ka ga mutum biyu daga shi'ata suna jayayya, ka warware da dukiyata. Wannan ruwaya da ta zo a cikin Usul Kafi tana da muhimmanci sosai. Duba juz'i na biyu nasa, shafi na 210, za mu ga wannan magana mai muhimmanci. Wato imami, amincin Allah ya tabbata gare shi, sai ya yarda a yi amfani da dukiyarsa wajen daidaita tsakanin shi'arsa. Wannan humusosi, zakoki da ke tsakanin muminai, idan kana da shi a hannunka, ka yi sulhu, ka biya bashinsu da shi, ka kawar da jayayyar da ke tsakaninsu. Ruwaye da yawa a cikin wannan babi suna da yawan gaske da za mu takaita da nuni ga girman sulhu da muhimmancinsa a wannan sura mai daraja, Suratun Nasr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.